Wannan tsohon Okolomo ɗin nan, Okolomo, mun gane wannan maganar. Wannan tsohon Okolomo ɗin da kuke gani, kun gan shi? Ya Allah ka tausaya mana, Allah ka tausaya mana. Kun ga idan Okolomon nan muka shiga jarabawa 2027, Akalomo ɗin nan ya zarce ya tafi. Idan ya kai, ya Allah ka tausaya mana. Allah, muna tawassuli da wannan ibada, kada Allah ya nuna mana wannan ranar, kada Allah ya tabbatar da wannan manufar, because abinda kenan in faɗa muku yana kai ba sau biyu kenan ba a ka'idar doka. An yi sau biyu me ake yi? To sai ya wuce tata, sai ya wuce na uku. Wani zai ce, "Kai, ina Obasanjo ma ya yi wannan kaza menene?" Ka lura da combination na membership na National Assembly, sanatocinmu da kaɗan daga cikin members na reps, domin akwai mazaje a majalisar wakilai, akwai mazaje. Dama inda matsala take ai sanata yi. To sanatocinmu, bari faɗa muku wani abu, ba daidai suke da sanatocin zamanin Gwanki ba. Waɗannan na yanzu, akwai wani aljihu da ake yi a da, ban sani ba ko ana shi yanzu. Bayan an yi aljihu a wando nan alarama na zahiri, to can wajen ɗan kamfai akwai wani ɗan ƙarami da ake yi ko ya sunan shi? Dan Allah ku gaya mun, don Allah, don mu fito da karatun fili, kada wani ya tsammanin muna wani munafinci, muna wani abu. Ya sunan wannan aljihun? Eh, danni kanni. To Akalomo ɗin nan, shi wannan tsoho Akalomo ɗin nan ya kwashe waɗannan bayan Allah shugabannin namu na sanadin nan, ya sanya a cikin wannan aljihu kan nika ɗiba ɗin nan. To duk dai Hausa ce ai, kada gane ai, da kashe da danne da kanni da mine, domin shi wannan algata malam bai yi wa ka zo cikin sauƙi, misali ka ce wai za ka ɗauki wani abu a ciki aiko saɓani na wannan gefe. A tsaya da tijo duk aje wannan ma tukuna mangali, aje wannan, muna zuwa kayan Allah su yarda. Ina so mu fahimci hadarin da muke ciki. Su ma sanatocin, su ma sun gano wannan. Duk Najeriya da duniya ba wanda duk ya ce maka ba ana nan ana tunane a hankali ya ma ya je 2031, ai dan arewa ne, har ma mutane suna tunane ai watakila ma ai NSA zai ba Nuhu Ribadu. A wani ma yana cewa a'a dai za a samu dan arewa kowa dai da wai an yi alkawari, an yi menene. Yanzu gafata malam, wannan tafiyar da aka yi daga farkonta gama cewar zaɓen nan zuwa yanzu, bai kamata kai sai an jawo maka nassin Qur'ani, sai an jawo maka hadisi cewa akwai cika alkawari ko babu cika alkawari ba. Yanda tafiyar take, kai kaga cika alkawari a cikinta? Saboda haka muna wa shugabannin mu nasiha tun daga kan NSA Nuhu Ribadu, in ya tabbata cewa akwai alkawari shi zai ba, in ma wane ne wa alkawari zai ba, ku sani wallahi ƙarya ne. Ku tsaya ku yi wa addinin ku da al'ummar ku aiki. Wallahi ƙarya ne. Tattam zai nema, ka san yadda zai yi, saboda duk sirrin sanatoci, duk sirrin wani babba wanda ya yi aiki a ƙasan nan yana tafin Akalomo. Duk kuɗaɗen da yake tura waɗanda mana suna dariya, suna kwashe, suna wane ne. Idan lokacin ya zo, dama ai doka za a yi, ina za a tura? Majalisa. Sai a ce ai term guda biyu shugaban kasa ya yi bai kaɗan, saboda haka ya kamata a riƙa yin sau uku, in ma an je uku a ce sau huɗu. That is in Allah ya bar shi ya rayu. Da zarar ya yi dokar ya tura musu, wanda ya ce ba zai yarda da dokar ba, sai a ɗauki file ɗinsa sai a tura wa EFCC. Bari in faɗi wata magana a nan wurin, bari in faɗi wata magana. So duk wanda ya zo ya ce ni ban yarda a yi third term ba, sai ya ɗauki file ɗinsa sai ya tura wa shugaban EFCC. Ai ba EFCC ake yi ba, ba shi ake yi ba. Kawai menene interest ɗin shugaban ƙasa, me interest ɗin gwamnati, dole shugaban EFCC kuma yayi. Don haka shi kuma wancan a yana ganin za a tura sirrinsa. Dama kuda wajen kwaɗayi ake mutuwa. Shi yasa muke cewa in an baka amana, ka yi gaskiya, ka yi amana, sai ka samu yanci a rayuwarka. Kun gano wannan maganar?
Yanzu bayan da muka nan, yan goma almajirai da aka arama, da aka ɗauki wannan buhun kuɗi miliyan 10 baina jama'a, wai an kawo musu ga abin nan, wani cin hanci, wani kaza, wani menene, an ɗauki hoton su ya bi duniya gaba ɗaya. Nan gaba idan an zo za a yi kamfen, ɗaya daga cikin su in ya ce bai yadda ba, sai a ɗauko hoton sai an nuna mashi: za mu nuna almajiranku mun baka miliyan 100. Miliyan 10 fa aka ba su, suka faɗi da bakin su, miliyan 10 ce a rabawa dandazon mutane. Amma shi shugaban na malaman sai ya ce miliyan 100 muka ba, kuma za mu gaya mutane. Saboda haka ne ko ka goyi baya ko kuma mu fallasa ka. Me zai yi? Dole ya shiru, dole ya dawo.
Da shata jama'a, kawai da yake dai mun san halin muka shiga, amma dai allaruratu tabihul mahzuratu.
Ya gaya muku, mu dage, mu daure, mu cije, mu yi ibada da gaske, kuma mu riƙa roƙon Allah. Da zaran sanda ta ce eh, to ta sa hannu, ta sa hannu, za a yi na uku. Ya za ku yi? Jama'a, arewacin Najeriya, mai Allah dama ya azurta mu da shi bayan arzikin ƙasa ba mulki ba? Yanzu a cikin shekara guda hudun nan an kakkarya mana mutane economically, politically, an kakkarya su. Ba ku da hankali ba ku gane wannan? A siyasance ya kakkarya ku, a tattalin arziki ya kakkarya ku. Wannan kama kaman da ake, ni kun sani ba ni da ra'ayin kara kowa a jihar nan. Kun san rigimar da muka yi nasu Rufai, kowa ya sani a nan jihar. Duk abin da ya yi mumbarin nan bai ƙyale shi ba, amma wallahi tallahi abin da ake wa Nasiru a yanzu zalunci ne, ƙarya ce, ƙarya ce, kuma da munafukai ake yi. Kuma duk wanda yake da hannu a cikin al'amarin nan kada ya mance, idan akwai yau akwai gobe. Ni ba abin da ya dame da ku, da Nasiru da Uba Sani a duk nan wurin ba raba musu wa'azi akan lokacin da ake tafsiri ba. Ba mutanen mu ba ne, ba ƴan uwan musulmi ba ne. Akwai musulmin da zai ji daɗin ganin abin da ake yi? Yau ku diba abin da baka taba tunanin zai same mu ba, ko malamin ɗariƙa, ko malamin izala, ko malamin wane ne, ba a taba tunani wai wata gwamnati za ta yi wani malami ba, sai gashi mun wayi gari an yi mana. Na ce an yi mana saboda me? Da ɗan ɗariƙa da ɗan izala, ko muna so ko ba ma so, ko da da baki ne ko da da suna ne, la ilaha illallah ta haɗa mu. Ina Malam Sani Khalifa na Zaria? Ina Malam Sani Khalifa na Zaria? Me laifin shi? Ku fito fili ku faɗi mana.